So a wannan bidiyon insha Allahu za mu tafi tiryan-tiryan mu je mu buɗe Facebook page, ma'ana page daban, profile daban. So alal misali ga page na Facebook Lite ɗina nan. Kar mu manta, kusan in ce Facebook guda biyu ne, akwai Lite akwai kuma normal. Yauwa, so ga normal nan, har ila yau kuma ga Lite nan. Wannan shine Lite. So bara mu je muyi amfani da Lite ɗin, bara mu taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, wannan page ne, wannan Facebook page ne. Kusan ban ma daɗe da buɗe shi ba. To, haka zamuyi da ku. Ni dai gaskiya continue zan sa. Yauwa. Continue zan sa. So kamar yadda kuke gani, kun gani ko? So wannan shine. Wannan Facebook Lite ne, Facebook page ne. So bara mu je a jikin shi, bara mu ƙara buɗe wani. So inda za ka tafi shine direct idan ka shigo, ma'ana ka shigo profile ɗinka haka. So sai ka tafi nan. Sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi za ka ga, ga wani guri nan an rubuta ma pages. Kun gani ko? Pages. So sai ka taɓa gurin pages ɗin. So in ka taɓa gurin pages ɗin, sorry, ashe ya kamata in yi switching. Yauwa, ya kamata in yi switching. Ma'ana zan yi switching, sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan zai nuna ma profile da kuma page. Yauwa, so ga asalin profile ɗin nan. To a jikin profile ɗin ake buɗe page. Yanzu bara mu koma profile ɗin. So ga profile ɗin nan. So direct kawai sai ka tafi, ka je direct ka taɓa nan. Kana zuwa sai ka taɓa shi. The same thing dai zai kawo ma page. To in ya kawo ma pages, kar mu manta da shi ma pages ɗin za ka shiga, amma shi wannan profile ne. Yauwa, so sai ka shiga page. Yauwa. So yanzu ga shi nan za ku ga ya rubuta mana wasu abu haka. Nan yana ce mana manage page. Nan kuma yana ce mana switch page, ma'ana za muyi switching zuwa can. To mu za mu shiga create ne, create ga shi nan. Tunda kai sabo za ka yi, sai ka taɓa nan gurin create page. Ga shi nan. So ga shi mun shiga. Ma'ana kun gani create page. So ga wani guri nan da aka rubuta, sorry. Ga wani guri nan da aka rubuta. Kai, wannan ba ka matsawa ne. Ni wannan abun bana jin daɗin aiki da ita wallahi. Ba ta matsawa. Ga wani guri nan da aka rubuta start, get started. So shi za ka taɓa haka. So idan ka taɓa, gashi nan ya nuna mana cewa "What do you want to name this page?" Ma'ana wane suna kake son ka sa ma page ɗin. Sai mu sa mashi, alal misali, sai mu sa mashi Goda Not, Goda Not Freenual, Not Freenual, Freenual ko kuma mu sa Goda Youth Awareness, ma'ana Gode Youth Awareness. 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 Ina fata an fahimta. So abu na gaba da za ka yi, Gode Youth, Gode North Youth Awareness, mu sa youth tunda matasa ake nufi ko. So sai ka zo nan ka taɓa next. To category, a nan gurin kana da zaɓi daban daban. Menene za ka rinƙa yi? Brand ɗinka gashi nan. Kai likita ne? A'a, waye store ne? A'a, waye dai waye ne? To nan za ka zo ka taɓa duk gashi nan. Content creator ne? A'a, za ka rinƙa yin comedy ne? Kai blogger ne? Product and services ne? Music brand ne, ma'ana kiɗa, kiɗe-kiɗe? A'a, health ne ko beauty ne? A'a, woman cloth ne, kaya ne na mata, ko kuma e-commerce ne, website ne? A'a, kaya ne na maza? A'a, baby cloth ne, kaya ne na ƙananan yara, ko kuma ba business za ka yi ba. So shi dai ala kulli halin dai shi dai feji ana buɗe shi ne domin kasuwanci. Shi wajen tallata haja ne. To ni abin da zan yi a nan gurin, zan ce masu entrepreneur, gashi nan entrepreneur, sai in searching, gashi ya fito entrepreneur, ma'ana tunda ni digital marketer ne, abu ne wanda ya shafi kasuwancin online yauwa. So na sa shi, sai in danna next, sai ka danna next, next. Yauwa. So idan kana da website za ka sa website ɗinka. Amma ni bani buƙatar wannan website, wani abu ne daban wanda nan gaba ake sa shi, sai ka danna skip ka wuce kawai, ba dole ba ne. Shi kenan fa, Gode Youth Awareness, Gode North Youth Awareness, shi kenan ga page ya yi, an yi creating ɗin shi. A nan gurin me za ka yi shine yana buƙatar ka sa mai hoto nan kenan, sai kuma nan kuma hotonka. To nan yanzu bara mu zo mu zaɓi wani banner mu sa. Kana iya ɗauka, kana iya uploading, amma bara in je in yi uploading. Zan sa dai for example ne. Da wane hoto ma zan sa ne? Bara dai kawai dai in sa wannan saboda ban san bidiyon ya mana tsawo. Yauwa, ina son in ɗora ne. Shine cover kenan, page cover. Yauwa, so kun ga na sa page cover, yanzu saura hoto na kenan wanda za a sa a rinƙa ganin ka shine nan. Shi kuma gashi nan shi ma yanzu alal misali, wane hoto ma zan sa ne? Hotunan da yawa. Oh. Kai kowane hoto dai bara in sa kawai tunda dai gwaji muke yi, bara in sa wannan. Kawai dai muna tutorial ne. Yauwa. Network ɗin is very bad, so sai mun ɗan jira shi. Yauwa, so ya hau. So kun gani? So kun ga yanzu ya hau kenan. So a nan gurin sai ka taɓa done. Shi kenan. Page an yi creating ɗin page. You are I'm run out of data. So shi kenan ka yi creating ɗin page. Gashi Page ya tabbata. So abu na gaba da za ka yi shine za ka yi posting. Kun ga page ɗin ko? Da yake dai. Datan nawa ne wannan. So gashi. Abu na gaba da za ka yi shine za ka yi posting. Kun gani? Ga dashboard ɗina, gashi page entrepreneur. So abin da za ka yi gaba, za ka yi posting. Za ka yi posting. So bara muyi posting. Za muyi posting da iya wayar hannunka za ka iya samun 50 zuwa 100K a duk sati. Eh, kuma ta hanyar halal. Sai ka zo sai ka zaɓi kala, sai ka yi posting. So wannan shine feji. Saboda feji yana da matuƙar muhimmanci. Feji ta nan ne ake tallata duk wani haja na kasuwanci, ba wai a Facebook profile ba. So wannan shine, kun ga na ƙara creating ɗin wani feji don nuna muku 'yan uwa. So a ci gaba da
bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da sa muku abubuwa masu amfani wanda za su amfani 'yan uwa. Kuma idan akwai wani buƙatar wani abu da kuke so a yi muku tutorial a kan shi, so ku rinƙa rubutawa a comment section. Wannan shine za mu san abin da kuke buƙata insha Allah. Mu dai a koda yaushe muna nan za mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwa bisa abin da muka sani, abin da ya shafi ilimi na online space insha Allah da ma sauran abubuwa gabaki ɗaya.